الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 4 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi ko wannan risala, 33 fa'ida ay fil Muharram wa Ashura, wato fa'idoji 33 a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, da kuma kwanakin Ashura. Kamar yadda na bayani, makasudin irin waɗannan abubuwa, wato kullum idan aka gaya mutum abin da yake da mahimmanci, waɗanda suke da hankali za su ji kuma za su iya ƙoƙarin su aikata. Domin irin wannan ita ce dama wadda ake ce ma asaniha ko kuma ittihazul fursa, wato daman da ka samu kai amfani da ita, ko kuma kai amfani da tafkar dama. Ittihazul fursa shine kamar da suke faɗi da turanci seizing opportunity. Kai seizing opportunity akan wani abu, ba dole opportunity nan ta dawo. Har da yaran su na zamani cewa suka yi opportunity comes once. Idan dama ta zo, takan zo so ɗaya ne, wataƙila in ta sulle ma ba za ta ƙara dawowa ba. To ba ko daman da za ta kucce ma mutum wadda ba za ta dawo ba kamar daman kwanaki, kamar daman ƙuruciya. Idan ka cinye kwananka ya riga ya tafi, ko da wani ya dawo ba shi bane kuma ba irin shi bane. Abin da ka yi a cikin wancan kwanan ya riga ya tafi kenan ila qiyamis sa'a. Shi yasa aka ce idan rana ta yi ko safiya ta yi, alfijir ya fito, shi alfijir ɗin da kanshi yake kira, yana cewa yabna adam igtanim minni, ya ɗan adam ka yi ƙoƙari ka ci riba ta, fa inni amurru, domin zan wuce, walan arji'a ilaika abadan, kuma ba zan dawo ba har abada, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan ya wuce ba zai dawo ba. To kuma kwanakin nan da suke wucewa, ai kwana ɗaya ya wuce, ai kwana biyu su wuce, ai kwana uku su wuce, har ai shekara ɗaya, ai kwana 360. To fa ginshiƙin rayuwar mutum ne aka balle, ya wuce, ba zai dawo ba. Mun sha maganar nan mirara wa tikraran, yabna adam alaika an ta'lam wa ta'taqid anna kullama marra alayka sa'a aw yawmun aw usbu'un aw shahrun aw sana, fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad marrat. Duk lokacin da aka ce an yi awa ɗaya ta wuce, aka yi kwana ɗaya ya wuce, aka yi sati ɗaya ya wuce, aka yi wata ɗaya ya wuce, aka yi shekara ɗaya ta wuce. To fa abin da ake so ka gano shine wani ginshiki na rayuwarka da aka baka, kayan jarin da aka baka na rayuwa ya wuce har abada ba zai dawo ba. To saboda haka dole ne mutum ya san yadda zai tsara waɗannan abubuwan don amfani. Shi yasa ake tunatar da mutane. Ba abu bane ɓoyayye, mun sani wani duk abin da za a ce a cikin irin waɗannan abun ba zai ji ba ma, ba zai yi ba kuma. To wannan kuma ai ba mu da wani abun nan da shi. Shi wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai kaddara mai shiriya ba, ba yadda za ka yi da shi. Shiriya dacewa ce ta Allah. Da kusanci ko kirki ko wani abu yake sa ta dalilinsa ko ta ganewa ko ta fahimta mutum ya shiryu, da Abu Ɗalib ya yi musulunci. Amma da Allah bai so ba, ba irin bayanin da ba a yi mai ba, kuma ya gane bai gane ba, tangaram ya gane. Amma da Allah ya sa shi ɗan wuta ne, bai yi musuluncin nan ba. Saboda kyautatawa ma da ya yi, har aka ce to in an je lahira, tun da dai bai musuluncin ba, amma ya kyautata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata ma addinin nan, aka ce shi ne ya fi kowa sauƙin azaba ta wuta, amma fa zai dawwama ciki, yana cikin wuta, wutan nan tana daidai kafafunsa, an mai takalmi da ita, kwakwalwar shi na tafasa, kuma haka zai zauna har abada. Kaddara ka gani, ka kalli yadda yayi, ka kalli abin da yayi, ka kalli rashin wannan da Allah bai azurta shi da rabo ba, dan wuta ne shi. To haka mu ma yanzu duk yadda za a yi ma bayanin mutum, In shi ɗan wuta ne, ba da za ka yi da shi, za ka gaya mai, ka maimaita mai, ka maimaita mai, sai ma ya dariya, bai damu ba. To amma ma'aziratan ila rabbina, saboda mu zama mun ba mun uzuri kawai, kada a ce ba a sanar da kai ba, a sanar da kai. In Allah ya taimake ka kaji. Akwai wani karatu da muka yi ranar nan, ba tsari na lahira ba, ita kanta duniya ba ta tafiya sai da tsari. Shi yasa waɗanda kaga sun ɗauki wani tsari irin nata sai suka ci gaba a duniyan ma, ko da ba su da rabo a lahira, amma duniyan da suka bi tsarin ta za su ji daɗinta. To mu idan mutum ya sake, mu duniyan ba ta yi kyau ba, kuma lahiran ma ba ta yi kyau ba. Domin na gaya muku nan, ina jin jiya ran nan muna maganan karatun mata, na tambayi wata mace, na yi tambaya rana Asabar, na ce wai mu yanzu ina muka dosa ma? Wai nutsewa muka yi muna ta ƙasa mun nufi yashi, mun nufi laka, ko kuwa mun ɗago muna saman ruwa muna fandan fandan ne muna, ko mun yi? Ta ce malam, ba mu san inda muka yi ba. Ce wallahi yanzu ba san inda muka yi ba kawai. Ko dai muna kan ruwan yana ta gabas da mu, ko yana kudu da mu, ko yana arewa da mu, ko yana yamma, gaskiya ba mu san inda muka yi ba. Sai dai neman mafita wurin Allah. To yanzu jama'a, kuna ganin wanda ya samu kanshi a irin wannan halin da mutane su kansu sun san ba a san inda aka yi ba, su ma kansu masu mulkin wani wurin suna dai ta yi ne, suna ta ƙoƙarin su, iyakas ƙoƙarin su na masu mulki su ga sun shawo kan wani abun, amma sun rasa yadda za a yi. To kuma a cikin wannan bandan bandan din kuma mutum bai addini ba, in ya mutu a wannan halin ya kuke ganin za a lahira? Mutum ya taltal batete a nan ba daɗi, ko mutum ya fito daga yashi ya faɗa cikin kaskon suya. To shine suka ce ita kanta duniya cikin adabin duniya wa addini, bayan mun gama magana ɓangaren addini, yayi magana yake cewa ku fa sani bayan kun yi addini ma, in ma an riƙe daidai, ya ce anna ma tasluhu bihi duniya hatta tasira ahwaluha wa umuruha multa'ima. Ya ce ita kanta duniyan nan kafin ta gyaru kuma al'amuranta su yi kyau, komi ya tafi daidai, ya ce dole ne tana buƙatan abubuwa guda shidda, wanda waɗannan abubuwan shidda ya ce hiya qawa'iduha ko kuma qawa'imuha. Waɗannan abubuwan su ne za ta tsayu a kai. Ita kanta duniya sai tana da abu shida. Ya ce wa in tafarra'at, ko da abubuwan sun bambanta a ce a tunanin mutane daban-daban, ya ce dole ne ko ya za a yi a dawo, in ana son duniyan nan ta yi kyau sai an dawo ita kanta ya zama akwai dinun muttaba'un. Mutane na ƙoƙarin yin aikin addini, suna addini, suna bauta, suna ibada, suna ƙoƙari, suna roƙon Allah. Shi yasa lokacin da muke fiƙihu da muka yi maganan daruriyatul khams da ake buƙata kowane shugaba idan zai shugabanci mutane ya kula da su, a sanya shi a cikin shugaba wanda ya ci nasara. Ku daure ku ji ko da kalmomin ba su da daɗi, amma fa haka suke. Duk inda za a yi shugaba yana shugabantan al'umma, kowane irin addini suke da shi, to dole dai wannan abun guda biyar sai an same su. Idan ba a same su ba, wannan shugaban ya yi felin, wannan gwamnati bata ci nasara ba. Sai dai ta yaya aka yi bata ci nasara ma ba shi muke nema ba, kuma ba ma so kar ta ci nasara. To amma dai in bata tsare waɗannan abun guda biyar ba, to ta faɗi. Farko shine addini. Ya zama na mutane na da daman su yi addinin su yadda ya cancanta, kuma ana ba su goyon baya kan addinin nan, suna yi, suna bautan Allah. Da addini ne in Allah ya yi fushi ake maganin fushin. Idan masu addinin nan suka ɗaga hannu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce abin da yake jin tsoro kada masifa ta kai duniya ta lalace, a yi ɓanna, a yi zunubi, ta yadda za a rage masu kyautatawan su zama saura 'yan kaɗan, kuma su riƙa yin addu'a ba a amsa. To in an shiga nan an shiga masifa, nan ba ta ɗaya kenan. In babu addini, babu bayan Allah da suka rage masu addinin da za su riƙa roƙon Allah, Allah na karɓa, to an shiga masifa. Har a cikin risala cewa yayi karanta littafin Allah, koya ma yara littafin Allah suna karatu, Allah na ji ana yawan karanta Alƙur'ani, ana yawan karanta littafinsa, wannan tutfi'u ghadab Allah, yana bushe fushin Allah. Idan Allah ya yi fushi ya ga ana waɗannan abubuwan, wannan yana sa Allah ya fasa fushin nan, in ya yi shirin azaba ya bari. To auna ka gani yadda ma mutane suka mai da Ƙur'anin har wani ya yi gida da shi. Shine addini na farko. Abu na biyu aka ce dole ta tsare ma mutane dukiya. Ya zama na mutane kana da ikon ka mallaki dukiyarka ka sarrafa ta, wani ba zai ƙwace ma ba. Kowa ya auna.
Abu na uku, rayuka. Ba a kashe mutane ba gaira babu dalili. Waɗannan. Abu na huɗu, hankali. Ya zama na mutane ba sa yin shaye-shaye, wannan ya sha abin da ya ga dama kuma ya tashi abin da ya ga dama. Ina jin a nan wurin na baku labari, gab da sallah wani yaro ya yi ma maman shi dukan tsiya da taɓarya saboda naira 500 ko ya ba ta ajiyar 1,000, ya dawo ansar 1,000n. Ta ce ta kashe 500 a ciki saboda buƙata ta tsaro mata. Ya ce in baki kuɗi ki ajiye man sannan ki kashe, to ba ni dai 500. Ta ce ka yi haƙuri har yamma ta yi ɗan uwanka ya dawo zan biya ka 500 ɗinka, yanzu riƙe 500. Ya ce wallahi ba zai anshi 500 ɗin nan ba sai ta ci ko sauran. Ta ce babu, buƙata ta taso man zan baka. Ya ce babu ko? Ya ce yana zuwa. Da ya shiga ashe zaure ya shiga ya ɗauko taɓarya, ya zo ta ɗirka mata taɓaryan nan saboda 500. Aka kwashe ta aka kai asibiti. A lokacin da malami yake magana ya ce su suka je suka raba rigiman. To a sadda yake bayani ya ce tana kwance a asibiti maman. To yanzu inda yana da tunani ko yana da hankali ko ya san maman shi ne, nawa za a kashe a asibiti wajen maman yanzu, kuma mahaifiyan mutum? To sai aka ce ana ganin ko illar shaye-shaye ne. To ba wata giya da ta wuce giyar jahilci. Idan dai mutum yana neman wata giya da za ta bugu, to ba buguwar giyar da tafi jahilci, domin jahili kwata-kwata bai ma san Allah ba, balle ma ya tunanin wani abu. Saboda haka giya ce. Giya wadda mutum ya sha ya bugu tana sakin shi, giyar jahilci ba ta sakin mutum har ya shiga kabari da ita. To ku gaya man giyar da tafi bugawa. To idan mutum ya sha giya ba ya kata kace awa 24 ba, ko ya sha ƙwaya, akwai lokacin da za ta sakai dai. Dan su masu ƙwayan sun yi yadda za a yi a sha ta saki mutum don ya ƙara sauwa. Ai su ba so suke ta saki mutum, a'a, saboda in ya sha ta sakai sai ya koma ya sau wata. Idan zai sha ta sati ɗaya bai ta sakai ba, to ai ba zai ƙara sau wata ba kuma, yaushe za su ƙara ciniki? To da ya kai zuwa wani lokaci ya bugu ya yi tsiyar da zai yi a daidai lokacin sai ta sakai kuma saboda ya je ya sau wata. Na? Ya ƙara komawa ya ƙara yin tsiyan. To amma wannan rashin karatun da mutane suke yi, a ce masu su yi karatu su ƙi, a ce su ga yadda za a yi su gano Allah su ƙi, wannan giyan in mutum ya bugu da ita ta jahilci, ita har kabari za ta bi shi, har sai ta bi mutum har lahira. Abu na ƙarshe shine kulawa da nasaba na mutane. Kada a bari zina ta yaɗu. Duk al'umman da suka bari ana ta zina cikin al'umman nan ba sa damuwa, ba sa jin wannan a matsayin ɓanna, al'umman nan sun gama yawo. Domin 'yan zina ba za a ci nasara da 'ya'yan zina ba. Idan al'umma 'ya'yan zina suka yawa a ciki, to masifa ta samu mutane. To waɗannan su ne abu biyar addaruriyatul khams ake ce masu, abin da labudda minha, dole hukuma ta tsare waɗannan, in ba ta tsare ba kuma ta yi felin. Shine dinun muttaba. Banda nan sai aka ce wa sultanun qahir, sannan da shugaba kuma mai cikakken iko, mai iko wanda in ya ce a yi dole a ji tsoro a yi, in ya ce a bari dole a ji tsoro a bari. Idan aka rasa wannan a ƙasa, shugaba zai ce a yi a ƙi kuma ba abin da zai faru, to wannan ƙasan ta shiga uku. Ku za ku auna fa, ni ban ce muku haka ake ba, amma kowa shi ya auna ya gani ya kalla. Idan shugaba ya ce a yi aka ƙi kuma ba abin da zai faru, in ya ce a bari aka ƙi bari kuma ba abin da zai faru, ƙasa ta ɓaci. Dole a samu shugaba mai ƙarfi wanda ana jin tsoronsa saboda mulkinsa. Sannan bayan nan wa'adalun shamilun, da adalci kuma na ko'ina, kowa a yi masa adalci. Idan babu adalci ba abin da zai tafi daidai. Duk ku za ku auna, idan babu adalci, 'yan adam na mutuwa, ana kashe su, wasu su kuma suna yin abin da suka ga dama. Idan da yau za a ce a kashe gari mutum 100 kaza, to idan akwai wani buki kuma da za a yi ba a fafasawa saboda wannan kisan kan da aka yi mutane, a ce yau an yi tunanin abin da ya faru ana jimamin wannan abin, saboda haka a bari. Muna yin haka mu? To an shiga uku daga nan. A nan fa na baku labari na ce na je Abuja wata rana, direban yake nuna mana wani wuri, ya ce kaga nan, yake gaya ma shi abokin tafiya ta, yake ce mai kaga nan mai gidanmu ne, shi aka je aka ɗauko ni a wajen jirgi muka haɗu da shi, shine yake shi direban shi ke ba mu labari. Direban shi ya ce ranka ya daɗe, kaga daidai nan wurin Kwanaki nan ne muka zo muka taras wani yaro ya zo nan wurin yana waya. To tunda doka ne sai aka kama shi yana waya. Da aka kama shi nan kawai sai ya sauke gilas, ya ɗauki wayan da yake ya lafta ma wanda ya tare shi ɗin a fuska. Shi kuma ya ja mota kawai yana ya yi gaba. Suka bi shi, yana da wata wayan da ya ga ya kusa gida ya buga ya gaya ma security ya ce gashi nan an biyo shi, gashi gashi gashi. Kafin ya zo sun buɗe gate. Yana zuwa kawai ya shige da mota. Su kuma suka taso, sojoji ne, sai ga ashe security ne suka biyo shi. Aka tsaya, yaya aka yaya aka ya aka aka tare, aka yi maganganu, suka ce ga abin da ya masu, gashi gashi gashi, tunda security ne kuma sun haɗu, kaga dai suna da abin nan na aiki. Ce to amma dai gaskiya bai daidai ba, amma fa ba yadda za a yi saboda ɗan gidan ogawa ne yanzu, sai kuma baban sai dai a samu hajiya. Da aka je aka samu hajiya aka gaya mata ga abin da ɗansu ya yi, sai kawai sai ta ba da 100,000 ta ce a kai masu kawai. Shi wanda aka lafta ma waya a fuska ya je ya sa magani ga 50,000, su kuma wanda suka sha gudu su riƙe 50,000. Suka za ka masu 100,000 suka yi haka, muna godiya, muna godiya, suka ansa suka tafi. Shi wanda aka lafta ma waya ma ƙari biyu, ga kuɗin magani ga waya wadda aka lafta mai ya samu. Ai da aka lafta mai ban mai akai, an lafta mai a fuska ta fasa mai hanci, amma yanzu ya samu waya shi kuma ga 50,000, kaga lafiya lau. Sai kawai suka ce muna godiya, muna godiya. To yanzu wannan yaron me kuke tunanin zai zama nan gaba? Ya zai yi? Kuma fa haka ake fa, haka ake yin waɗannan abubuwan da yawa. To saboda haka abun nan ne za ku ga ga sunan yadda za a yi ta abun nan. Na gaya muku nan an ce akwai wani yaron da aka zo aka ce shi ya je asibiti an gano bai da lafiya, amma buƙata aure yake da ita. Baban ya mai aure, ce a this age shi ba zai mai aure ba, amma dai a nemo mai budurwa ko nawa ne zai biya ta zo ta yi wata ɗaya tare da shi. Idan an yi wata ɗaya kawai ta tafiyarta a biya ta. Kaga shi bai tunanin ita ma ɗiyar wasu bace, ta bai tunanin tunda dai yana da kuɗi to a nemo ta kawai ita ta tsaya da shi. Ala haddi qaulihim fa, haka fa muke zaune mu ake ba mu labarin nan, ba wai bi muke mu nemo ba labarin, muna zaune ake kiran wa gaya mana. To kun ji, na haka in babu adalci babu abun nan ba yadda za a ci nasara. To wannan fa a duniyance ma kenan, to ya lahira? Wa amnun am, da kuma cikakken zaman lafiya. Idan babu cikakken zaman lafiya, addini zai samu nakasa, ita ma duniyan za ta samu nakasa. Dan za a yi ta bauta ana jin tsoro, za a ƙi yin abubuwan da ya cancanta. Wa khasbin dar, sannan kuma ba a samun arziki mai kwarara na noma. Duk mutanen da aka tare masu abu uku ya daina samuwa, to mutanen nan sai sun shiga halin kakanikayi ko yanzu ko in anjima. Domin hanyoyin nan guda uku tun da aka kafa duniya su ne jijjigagun hanyoyin da Allah ya sanya duk mai bin su inda yana neman ya samu arziki na duniya. Duk wanda ya bi su in Allah ya kaddara zai samu arziki, zai samu arziki. Hanyar samun kuɗi ne, hanya ne ta arziki. Ya ce na ɗaya noma, na biyu kiyo, na uku fatauci. Karanta tarihin Larabawa, karanta tarihin ita kanta nan ƙasan, karanta tarihi ka ji asalin da can da ake yi, ba gishiri in baka manda ake trade by barter, a fitar da kaya a je a abun nan ɗinsu, a import da exports da abun nan ɗinsu, trade by barter, a tafi a shigar da wasu abu, mu mu fitar mu mu sawo. Yanzu mu ba ma fitarwa, mu ke ɗaukar kayan da muke da shi bisa jirgin ruwan mu fitar da shi mu kai waje, kuma an gama a san mana. Kaman kwatankwaci ne a dafa abinci a kawo kayan cefane a gidanka, ba abin da baka sawo ba, amma matarka bata iya girki ba, sai ta ɗauka ta kai wani gida a dafa a san maku a kula. Ka ku da 'ya'ya da yawa, in kun zo kowa ku riƙa san mai a tafin hannu. Kai a matsayinka na mai gida me zaka ji idan ka koma haka? Monita, ya mutum zai ji? Kayo cefane ka cika gida da kayan abinci, amma matarka ba ta iya girki, sai ta ɗebi abincin ta kai wani gida a dafa a san maku a kula. Kai kuma ga ka da jama'a, ga ka da abokai, ga ka da jama'a, in kun zo cin abinci sai dai ko a dangwala mai hannu, a san ma yaranka su koma gefe su lashe su ta zazzaro ido, ba su ƙoshi ba. Ku gane fa kawai abun, ku zo ku hasbun dar, babu wannan arziki ya gama ɓaci, ba a iya noma, Ba a iya kiyo, ba a iya fatauci, ka ɗauki kayanka ka kai ka sayar, kai ma ka je ka sau, duk an hana wannan. Wata mata da ta ji wannan a lokacin tana son ta yi arzikin, sai ta je ta sayo awaki, ta ce ita ko za ta yi kiyo, amma sai ta sayo farare gaba ɗaya. Ta daɗe ta gaba ta samu ba. Ita koma wurin Manzon Allah sallallahu ta ce, ka ce wannan hanya ce ta samun arziki, ni ba na samu, na so tumaki ban karu ba har yanzu. Ya ce, wani iri kika so? Ta ce fararen na so duka. Ya ce, je ki so jejayen ki gauraya. Da ta so ta gauraya, kafin shekara 3 ta rasa inda za ta yi da su. Kuma ko yanzu da kana da fili, ka so waɗannan jejayen awakin ka ɗaure su shekara 5, ka ga irin arzikin da za ka samu. To amma yanzu a ina za ka sa su, a ina za ka ɗaure su, ya za ka yi da su? Babu. Wa amalun fasihun. Sannan kuma mutum ya zama yana da babban tunani na dogon guri. Ya zama na kullum kana da aims and objectives, mission. Ana maganan vision da vision na cewa wani abu. Duk kamfanin da ya kafu yana da wannan tunanin. Yanzu ku kalli China, ku kalli yadda take da, ku kalli yadda take yanzu, saboda tana da mission, tana da vision. Kullum me suke tunanin? Ya za a yi su kirkiro wani abu su yi, ya za a yi su yi kaza, ya za a yi. Ranar da na gani har wani jirgi suka yi mai ɗauka wasu jiragunan ma, jiragen sama ma, ya ɗauki wasu jiragen ya tashi da su. In ya ga dama in suka je sama ya sake su, in ya ga dama suna bisan shi yana yawo da su kuma a sama. Mu ko da jiragen guda kaza, yanzu guda kaza. Ka su kuka san sauran, ba ruwana da wannan, sai a tsaya nan. Abin da ya sa na kawo wannan maganan shine, to idan duk wannan abin yanzu wanda ke da gwamnatin ko waɗanda ke cikin gwamnatin ko wanda suke son ma gwamnatin, suna ma son duniya, har suna ƙoƙarin a zaɓe su su riƙe ta su yi, suna da wannan ƙoƙarin, amma babu wannan tunanin, kuma in babu shi ba za ta samu ba. To kai da ba kowa ba kuma ba ruwansu da kai a wannan ɓangaren, kai ba su ma san kana nan ba, kai dan me za ka damu? Ba za ka damu da abin da ya dame ka ba. Kai ƙoƙari ka gano bauta Allah da za ka yi, wataƙila ko ka sha wuya a nan ta tsaya iyakarta nan, a can baka sha wuya ba. Shine makasudin kawai karatu. Saboda haka in an gaya mana an ce ga wani abu da zai taimake mu mu je mu samu lahira, ita lahira ita ce inda mai ita ya san da kowa. In ka yi ya sani, in baka yi ba ya sani. Saboda haka in ka dage ka yi, kakkai tunani a je lahira a ce ba a san da kai ba. Can ma can kana da fayil ɗinka, kana da komi naka da ke tafiya. In daidai na shiga ciki yana tafiya, in daidai mummuna na shiga ciki nan ana sane da kai, ba kamar nan ba ne. Saboda haka can ana sane da kai, nan ba a sane da kai, ba a san da kai ba. In ka za ka wallahi wani har zai rayu ya mutu bai san gwamnati ba, bata san da shi ba. Can wasu ƙasashen wanda aka haiho yau rubuta shi ake yi a sa a cikin rekod ɗin gwamnati, ba sai wai shekara da shekaru za a zaɓe ba ne a zo a yi National Population Commission su ce za su zo su yi census, su ƙirga mutane. Su can a ƙirge kowa yake. In an zo ba ruwansu da wai maganan wani commission na population, dama population ɗinsu sun sani. Da an haife ka kana cikin record, da ka mutu an cire ka daga record, da an haife ka kana cikin record, da ka mutu an cire ka daga record. Suna da database da suke da wannan abun, suna sane da komai, kuma akwai synergy na duk ko ina, suna sane da wannan. Duk inda ka shiga kana akwai information ɗinka. Kana raye sun sani, ka mutu sun sani, an haiho sabo sun sani. Saboda su suna da tsarin da in an haiho kan ma sai an riƙa gutsuran ma arzikin ƙasan kana ci. Ka san da ita, ta san da kai. Nan ko ba wanda bai gani ba ma kaga bai na sai an tona. To ina ba nan ko ba a san kai ba. To wanda bai gani ba ma kaga ya huta. To kuma sai ka ƙi addini. Ga hanyar da aka baka ta yadda duk in wannan gaba ɗaya babu, sai aka ce ma kakka damu. In dai duniya ce, sai aka ce kar ta dame ka ita, rasa ta ma kada ya dame ka. Kawai komo ga hanyar da za ka tsira. To ka samu hanyar da in ka je can kuma an damu da kai, in ka yi an damu da kai, in ma ba ka yi ba fa an damu da kai. Domin in ka yi can sai a ce to ga rahama, tafi aljanna. In ba ka yi ba kuma an damu da kai, domin in ba ka yi ba can sai wuta. Kaga an san da kai, ko ta ina an san da kai ko an san da ke. Saboda haka ya jama'a, ina jawo hankalinmu mu riƙa lura da irin waɗannan abubuwa. Mumini ko mumina ana son mutum ya zama mai ƙwaƙwalwa, mai tunani. Saboda alkayyisu, mai hankali, aka ce mai hankali daga cikin mutane, Man dana nafsahu wasta'adda lima ba'da al-maut wa taraka 'ala Allahi al-amani. Mai hankali ko mai hankali su ne man dana nafsahu, wanda yake tsayawa yana kansa lissafi, yana ganin me ya aikata. Wasta'adda lima ba'da al-maut, sannan kuma kullun yana tanaji dan abin da zai zo bayan mutuwa. Wa taraka 'ala Allahi al-amani, ya daina gurace gurace, dogon guri ga Allah, ya riƙa ganin zai samu kaza, bai kaza ba, bai samu kaza ba. Shi yasa wani wurin hadisi sahihi ya ce iktanim min khamsin qabla khamsin, kowa ya ci riba abu biyar kafin abu biyar. Yace shababaka qabla harami, kowa ya ci amfanin ƙuruciyarsa kafin tsufa ya kama shi. Wa sihhataka qabla saqmi, kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan ya ce wa faragaka qabla shughli, kai amfani da damarka kafin aiki su yi ma yawa, ka rasa yadda za ka yi, ka rasa ma wani za ka yi, wata rana ka kasa. Sannan bayan haka nan wa ghinaka qabla faqri, kai amfani da wadatarka kafin talauci ya kama ka. Sannan bayan nan wa hayataka qabla mautika, kai amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta riga ta zo, shikenan magana ta ƙare. Ita ce ranar nadama, ita ce ranar masifa, kuma duk wanda ya gane ta yadda ta bashi tsoro. Domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana cikin, shine cikin banda cikin ulul azmi, shine cikin khalilani wanda Allah ya zaɓa, babu kamar su, daga shi sai manzon Allah, sun wuce kowa, duk halitta Allah ba kamar su, har mala'iku muqarrabun waɗannan suna gaba da su kan mafi yawan rinjayen maganar da malamai suka yi. Su ne ulul azmi guda biyar. A cikin biyar ɗin aka waro manzon Allah da shi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, aka ce gaba ɗaya a wurin Allah ba kamar su. Amma fa shine yake cewa wala tukhzini yawma yub'athun, ya Allah kada ka tozarta ni ranar da za a tada mutane. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da 'ya'ya ko dukiya ba za su yi mutum amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo ma Allah da zuciya wankakka ya yi aiki. A wannan lokacin ne aka ce in an zo nan za a ga abin mamaki. Saboda me? Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, a wannan ranar ne za a kusanto da aljanna ga wanda suka kiyaye Allah suka ji tsoro. Wa burrizatil jahim lil ghawin, ita kuma wuta za a baje ta ga 'yan tawaye wanda suka yi ma Allah yadda suka ga dama. Ga wuta ga aljanna. Ali bin Abi Talib ya zo ya fassara mana taqa wannan, ya ce huwal khawfu min al jalili, shine ya zama kullum mutum yana jin tsoron Allah. Wal amalu bit tanzili, mutum yana aiki da abin da aka saukar. Kun ga sai an je makaranta, ya za a yi ka gano abin da aka saukar baka zuwa karatu ko baka zuwa karatu? Warida bil qalili, sannan wannan duniyan abin da ka samu dan kaɗan ɗin nan ka gamsu da shi, kada ya ɗimauta ka, kada ka ɗimauce a cikin duniya saboda baka samu da yawa ba, ba ita bace masauki babba. Sannan bayan haka nan wal isti'dadi li yawmir rahil, sannan mutum ya zama kullun yana shiri saboda ranar tafiya. Wallahi idan tafiyan nan ta zo, wanda ya shirya ma ta ba shi tsoro, balle wanda bai shirya ba. Saboda haka mu yi aiki kafin dama ta sulle mana, mu yi amfani da lokuta da ake gaya mana irin waɗannan, waɗanda za a yi ittihazul fursa, mutum ya yi amfani da dama ya yi abin da ya cancanta. Domin da ka lissafa bara yanzu akwai wanda kika sani ko wanda ka sani kuma ga su bana ba sa nan. To wa ya sani wane ne baɗi zai zama baya nan kuma a maimaita karatun baya nan? Zai iya yiwa mai karatun ne ma baya nan, wani ya zo ya maimaita karatun, kuma na san lokacin kowa sai ya tuna bara ina na aka yi. Saboda haka kowa ya san yadda zai yi. Jiya mun yi ta magana akan waɗannan har mun kawo namba ta 14, shine yustahabbu attas as-siyam at-tasi wal ashir jami'an. Ana so mutum zai azumin nan, azumin mun dawo littafin fa na gama wancan. Ana so azumi, ai azumi ranar tasi wal ashir jami'an, duka ana so a haɗa su, kada mutum ya ware ɗaya, inda ya ɗayan ma yayi. Wannan mukhalafatan ne lil yahud wan nasara, saboda saba ma Yahudawa da Kiristoci. Wani Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala, Abdullahi dan Abbas ya ce hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura, lokacin da annabi ya azumin ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, kuma ya umarni da yin azumin. Qalu ya Rasulullah, sun ce ma ya manzon Allah, innahu yawmun ta'azzimuhu ay al yahud, wannan rana ce wanda Yahudawa ke girmamawa nasara. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce idza kana al-amul muqbil, Idan shekara ta zo mai zuwa, in ta zo insha Allah, in Allah ya so, sumnal yawma tasi, za mu yi azumi ranar 9. Kuma kun ga muhimmancin cewa insha Allah ko? Baka da wani garanti wurin Allah da dan kana da wani abu kai kana ganin kaman zai yi, kawai zaka ce zaka yi, baka cewa insha Allah, ka yi ma Allah shishigi dan. Ay ma'al ashir, za mu hada da na 9 da na 10 mu yi. Falam ya'til amul muqbil hatta tuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta gaban ba ta zo ba aka karɓi manzon Allah. Kuma wannan ya nuna mana bai san gaibi ba, da ya san gaibi sai ya ce to bana nan baɗi ku yi, amma bai san baya nan din ba. Ya ce in Allah ya kai mu baɗi to za mu yi 9 ga wata, mu yi 10 ga wata. Allah bai sa ya kai baɗi ba. Kuma kun ga ya ce insha Allah. Saboda haka komai mutum ya ce insha Allah yana da gayatu ahammiya. Duk abin da ko ka riga ka zo ka shiga, ya shiga ma hannunka, kakka ɗauka wayanka ne. Nan muka yi karatu cewa ko kayanka ne, ko tufafin, ko gidanka, ko ɗaki, ko menene aka gyara yayi kyau ka gani, ko gadonka ne, ko gadonka ne fa kaga an gyara, to ka ce masha Allah la quwwata illa wallahi. In Allah bai ga dama ba za ka kwana kan gadon ba. In aka ga dama sai ka je hawa a sama wani ciwon da a asibiti za ka kwana. An gyara gadon amma sai dai a gyara ma wani a asibiti. Wannan mai sauƙi ma kenan. In ko ba a ga dama ba an gyara gado, kai kuma an gyara ma rami a makabarta. Amrun mumkin, kana zaune kana shirin ka je ka hau gadon, rashin lafiya ya kama ka, daga nan ba maganan gado sai asibiti, daga asibiti sai makabarta. An yi so da yawa ma. Da aka ko shi kakka ɗauka ka gam, eh ka ji ka bisa. To balle abun hawa ko wani abu kaga ka samu naka ne ya baka sha'awa, ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Ba wayo na ba ne, Allah ne ya baka. La quwwa. Kana yin haka aka ce to ba za ka ga wani abu mara kyau ba tare da wannan. Ran nan muka yi magana nan muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya koya ma diyarsa, ya ce ta riƙa cewa in yamma ta yi, ta ce subhanallah wa bihamdihi, sannan la quwwata illa billah, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Aka ce duk mutumin da ya faɗi haka da yamma, ya faɗi da safe, to Allah ya kare shi a wannan yinin gaba ɗaya, ba zai ga abin da baya so ba, saboda ya sallama ma Allah komi. To da haka ɗiyar shi aka ce ta ce manzon Allah yana karantar da mu, kamar yadda wata ɗiyar tashi da kan shi ne ma ya ce mata ina karantar da ke, in ka duba cikin Zadul Ma'ad, ina karantar da ke abin da da za ki riƙe ya ishe ki zaman duniya da lahira gaba ɗaya, ba ruwanki da wani abu. Ki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fa aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Shikenan, ki faɗi da safe, ki faɗi da kin gama. To amma duka mu muna damuwa da irin waɗannan abubuwan? Ba ma damuwa da su. Annabi ne ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana yadda za mu zauna da duniyar nan, duk masifan mu yan cikinta wanda za su masifanci mutum, to an baka maganin zama da su, ka zauna kai da su. Ko da zaman doya da manja za a yi, ba ya huda wancan ɗin, kana nan kana ta, ana ta abin nan ɗinsu. Da haka mutum ya tsare waɗannan abubuwa, ya kula da su. Wa fi riwaya la in baqitu, ay ya ce ila qabilin la asumanna tasa. In dai Allah ya raya ni har zuwa shekara ta gaba, to tabbas zan yi na 9 ma, sai na 9 da na 10 kenan. Ya fito na 15, man fatahu siyamu tasa, wanda ranar taran ta sulle mai bai sani ba, ko dan saboda lissafi, ko dan saboda rashin damuwa, ko dan saboda sakakin shi, yushra'u lahu an yasuma al-ashir ma al-hadi ashar. To ana so, shari'a ta yadda sai ya ranar 10 ga wata, sai ya ƙara ran 11 ga wata, mukhalafatan lil yahudi, saboda dai ya saba ma yahudun nan. Ya fito ko? In baka samu ran 9 ga wata ba, to sai ka yi ka hada. Sai dai kawai wanda ma ya kasa, wani ma zai amma samu yayi na 10, balle a ce yi kafin nan ko yi bayan nan, ina wani ba zai ba. La mani'a ma min al-ihtiyati li Ashura ay khashyata naqs al-hilal. Yace babu laifi kayi ihtiyati, kamar yadda nan malam ya kawo mana cewa idan aka zo wajen ihtiyatin nan, Imamun Nawawi shi sai ya ce kayi 8, kayi 9, kayi 10, kayi 11 lihtiyat, dan saboda duk in an samu ko an samu nuqsan ko an samu tawaya wajen lissafin, kai duk inda aka bi ka samu. Au idza hasala ishtibahun ay fi dukhuli shahr al-muharram, ko kuma aka samu rikici wajen shigowan watan, ya shigo ko bai shigo ba, au khashyata wuqu'i ghalatin, ko.
Kuma tsoron kada mutum ya kuskure. Fa yakunu tasi fil adadi huwa al-ashir fi nafs al-amr, sai ya zama na tara, wataƙila shine 10. To kaga ka ihtiyati. Wa yakunu al-ihtiyatu bi siyami yawmin qablahu wa yawmin ba'dahu. Na haka yadda za a kai ihtiyadi ka tare shine kai kwana ɗaya kafin ran da ake cewa 10, sannan kai kwana ɗaya bayan ran da aka wuce 10 kuma. Kaga ko ta ina duk inda 10 ta faɗo ka samu. Shi yasa can da aka faɗi maratib sai aka faɗi kamar yadda zai maimaita nan, kun san wancan littafin daban wannan daban. Ya faɗi maratib, ya ce maratib guda uku ne, ko dai ka yi kwana ɗaya gabani, ka yi ranar 10, ka ƙara yin ɗaya bayan wannan, shine a'lal maratib. Ko kuma ka ɗauki na biyu, kai ɗaya gabani, kai ɗaya ran 10, tasa wal ashir kenan. Ko kuma ka yi ranan 10 ga watan shi kaɗai, shine martaba ta ƙarshe. Ya fito ko? Na 17 wa wannan ba wa yakunu al-ihtiyatu bi siyami yawmin qablahu wa yawmin ba'dahu. 17, sawmu Ashura inda ba'd al-ulama ala thalath maratib, shine wannan yin azumin wannan Ashura a wajen wasu malamai matakai uku ne. Ai ulaha ko awwaluha shine siyam thalathatu ayyamin, shine kwana uku, at-tasa wal ashir wal hadi ashar. Kaga wannan ya gabata. Wa qad ruwiya fi dhalika hadithun da'ifun, an ruwaito hadisi amma yana da illa, yana da rauni akan wannan, duk da wasu sun yi magana akan shi. Wa lafzuhu, lafazinsa shine sumu yawma Ashura, ku yi azumi ranar Ashura, wa khalifu fihi al-yahud, ku saba ma Yahudawa. Wa sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman, ku yi azumi ɗaya gabani ko ku yi bayansa. Wa fi riwaya, a wata riwaya aka ce sumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman, ayi azumi ɗaya gabaninsa, ayi ɗaya bayansa. Rawahul Imam Ahmad, sai dai Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin hadisi nashi na 2154. Wal Baihaqi fil Kubra nashi shi kuma juz'i na 4 shafi na 200 da abin nan ko kuma namba. Wa huwa fi da'ifa, amma yana cikin da'ifai abin nan ba 4297. Wa da'afahu muhaqqiqu al-Musnadi wa hassana isnaduhu. Sai dai kuma wani malamin kuma wanda yake Ahmad Shakir, shi kuma ya ce hadisin yana da kyau. Shi yasa kuka ga ana amfani da shi, domin akwai wasu daga cikin jigajigan su kuma da suka ce shi kuma yayi. Ba wai zaka ɗauki mutum ɗaya bane dan shi ka fi so ka ce in ya da'afa abu ba za a ƙara ansa ba, ko da wani wanda yake ya ma fi shi matsayi kuma ya inganta abun. In kai haka to ta'assubanci kake bi kawai, dan ra'ayin ka ne kawai kake bi, ba gaskiyar kake nema ba, a'a soyayya wanda ya faɗi maganan kake bi. Ya fito ko? Saboda haka shi yasa kuka ga ana aiki da shi. To ala ayyati halin ma, saboda haka dai kuma menene athani kuma ya zo cikin Zadul Ma'ad an yi maganan sa kun gani. Wa warada fi'lu dhalika, kuma yin haka din ya zo an ba'd salafi min babil ihtiyat, wasu daga cikin magabata yayi amfani da shi a wajen malin ihtiyat. Aka ce unzur Lata'if al-Ma'arif na Ibn Rajab, kadiba cikin nan yayi wannan maganan, yayi bayani akan wannan shafi na 52. Dan haka wasu sun yi amfani da wannan. Kaddara ma dai ana buɗe hanya ne ga kowa wanda ya samu dama. Athani siyamu tasi wal ashir, mutum yayi tara yayi 10. Wa alaihi aktharul ahadith, akan wannan hadisai suka fi yawa, shi yasa aka fi rinjayar da wannan. Kai ran 9 ga wata, kai ran 10 ga wata, shikenan ka gama. In kuma kayi kafin nan, misali kayi ta yi da yawa, kayi ta yi, ai ka rufe saɓani na ɗaya dama. Tsorar da kai 9 ga wata, kai 10 ga wata, shikenan ka gama duka. Dama ka tattara ko ina, ba sai ka je ka yi 11 ga wata ba. Tun da ka yi 9 ga wata, ka yi ma kabanin nan, ka ma yi har 8 ga watan ma, shikenan. Abu ne mai sauƙi, ba abun saɓani ba ne. Haka in ka ga wani bai yi ba, ba ruwanka. In shi ma ga kana yi, ba ruwan shi. Kawai shikenan, kowa akwai abin da ya gani dan ya samu ya ihtiyadin sa. In shi ihtiyadin sa ya yi 9 ga wata, ya yi 10 ga wata, ya isa, shikenan. In ma ya ɗauki kwanakin su biyu, kai wanda ma ya je ya 10 ga watan kaɗai, shikenan, ƙyale shi. Kai dai almuhimmu ya yi, shikenan. Ya fito? Saboda haka wa huwa alladhi waradat ay bihi sunna, shine wanda kuma sunna ta zo akai, kaga shikenan. Saboda haka in mutum ya 9 ga wata, ya 10 ga wata, shikenan ya ƙyale wancan, amma fita daga kowane rikici. A thalith ifradu Ashura bisiyam wahdahu, ko kuma mutum ya ware ranar Ashura din ya azumin kawai shi kadai, yayi wannan shi ma yayi. In ka ware shi yayi. Wa hadha jaizun ghairu makruhun, wannan shi ma yayi, ba hana ba. Shi ma yace unzur Zadul Ma'ad, shi ma Ibn al-Qayyim wa Fath al-Bari Ibn Hajar, duka akwai wannan bayanin, a koma can adiba. Ya fito ko? Idza wafaqa yawm Ashura yawm jum'atin, nan ne iya ko wurin rikici inda wasu ke nema ma. To idan rana Ashura sai ta zama ranar Juma'a ce, to ya za a yi? Aw sabtin, ko ranar Asabar ne, Ya za a yi? Tunda wasu duk maganan da suke yi su yi ta rigima, ko an ta gaya masu su dai za su ce malamin su dai ya ce ko ranar Arfa ce ko ranar Ashura, in dai ta faɗo ranar Juma'a ko ta faɗo ranar Asabar kada su yi, kawai shikenan. To kaga wannan ko wahala ma ba za ka sha ba, ka ce to shikenan, Allah ya ba mu dacewa. Domin ba yadda za ka yi da shi, shi ya riga ya ɗauki abin da malamin sa ya ce ba yadda za a yi. Duk malaman duniya kuma in sun saba wa malamin shi, shi dai ba zai karɓa ba. To kaga ya za ka yi da shi? Na ba taɓa gaya maku mun taɓa zuwa Masjidu Quba, wata mata da mijinta fa, amma matan nan da aka shiga Masjidu Quba mun je tun wajen ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na safe, matan nan da ta shige cikin masallaci ta ƙi fitowa, muka kai 11, muka kai 11:30. Ni kuma ina so mu tafi masallaci mu je mu shiga da wuri. Matan nan ta ƙi fitowa, aka rasa ma wace ce, ga mota dai bata cika ba, akwai kujerar mutum ɗaya, shi ko miji yayi haka. Aka ce sai da aka matsa, wai mutum ɗayan nan wane ne? Aka ce mace ce. To wace ce macen? Mijin ne yayi haka, yayi shiru. Sai da wata mata ta zo ta ce mai ba matarka bace ne a cikin abun nan? Ya ce ita ce. To baka iya zuwa? Ya ce bai iya zuwa ki. Shi yana tsoro ke je kira ta, Malam Sani. Wallahi tallahi tsoro ke je ne shi mijin ya je ya kira ta, sai da aka raka shi. Wallahi sai da aka raka shi. Aka je aka ce ya fito, ki fito. Ta ƙi, aka yi ta fama da ita, sannan ta fito da carbinta kuma tana riƙe ta masifa. Ta ce ita fa ba malaminta a nan, malaminta ya ce mata in ta shiga wannan masallacin sai ta yi carbi kafa kaza, kafa dubu kaza za ta yi, kuma bata gama ba yanzu wani ne ya biya mata kuɗi da zai zo, shi mijin nata ya koma ya haka kawai, ko ita ta biya mai ita ko ya haka, ni dai na rasa ko ya haka wannan abu. Ta ce akwai wanda ya biya mata a cikin nan har da za a ce ta fito bata gama ba, malaminta ya ce sai ta yi kafa dubu kaza na carbi a cikin Masjidu Quba, kuma bata gama ba, yanzu a ji a ce a fito da ita. Aka samu da aka lallaba, dan Allah hajiya to ki haƙuri saboda ka a rasa sallah ne, kaza kaza kaza. Ta ce ta shiga motar dai ta zauna aka tafi. Gobe aka ƙara cewa malam za a koma masallaci, da ce kowa ya bi hanyar shi, ba ƙara komawa da wani. Abini abini a ina ba wanda zai bi ni, kowa ya tafi da kai shi. Ya za ya zuba ni da je ba ce za ni in gaya muku ma labarin za ni tab mun haɗa can mu baro can mu raba can. Ce mu wani za ka can wurin su ce da Allah za mu bi ka ma saboda ka nuna mana wani abu, ba zan faɗi ba ma balle ku bi ni. Da asuba ma nike zuwa, sanda mutum ana zuwa masallaci kawai aka yi sallah asuba zabala masallaci ayi ayi in fito ce ba tashi fitowa ba, dole ka tafi ka bani a masallaci. In na gama abin da nike da na fito daga can hau taxi kawai in yi can abin da zai yi dawo kawai, sanda kake bacci ni ba dawo shige ta bacci na baka san inda na je ba. Amma ka ce mutum za ka gaya ma wasu ka bari haɗa ka da wasu, haɗa ka da alaƙa kai wannan ina mace ta tema rashin kunya, kai kuma ka tuna kana da irin ta a gida ta tema rashin kunya, ka rasa yadda za ka da ita, wadda in taka ce ba yadda za a yi tema haka, baka haɗa komi da ita ba kuma ta zazzaga ma rashin mutunci, kuma kai kana so ka taimake su, to me ya ja ma wannan abu? Ba zai yi ba. To haka haka ake yi. To kaga wannan abin da nake so in nuna maku, malaminta ba malam ba wanda zai gaya mata wata magana in ba malamin ne ya warware ta akan wannan maganan ba, ba wanda zai gaya mata ta ji. To haka fa mutane suke da yawa. Ga gaskiya mutum yana gani, wai shi kawai saboda matsala ta mazhaba ko matsala ta ƙaryar shi ma, dan wani ai in an koma ma aka bi mazhaban gaba ɗaya sai a gane ba su suka sa shi wannan haukan ba. To amma sai ya riƙe wani abu ya kankame a yin duniyan nan da shi yake, kuma ga dalilai ga hujjoji da suka nuna na wanda ake nuna masa ya fi abin da ya riƙe shi kuma ya ki bari. To me muke nema inda muna son gaskiya? Wanda ke neman gaskiya ai shi karɓa yake ko ina ya ganta. To saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Don haka mutum sai ya yi sai ba wani abu. To saboda haka in ka zo ka samu wannan rana, ranar Juma'a ce ko yawmu sabt, ya ce fala mani amin ifradihi bisau. Haka Arfa, babu wani abin da zai hana ka ka ware wannan ranan kai azumin ka, ka ware wannan ranan ta Juma'a ko ta Asabar kai azumin ka. Wala yukrahu, kuma ba ma makaruhi. Fa huwa yusamu, ana yin azumin ne li annahu min al ayyami allati yushra'u sawmuha, domin yana daga cikin kwanakin da aka ce ai azumi ciki. La li annahu yawmu jum'atin aw sabtin, ba kana yi dan ranar Juma'a ba ne ko ranar Asabar. Misali yanzu Arfa ta faɗo ranar Juma'a, to ai kai kana yin azumin ne ba wai dan yau Juma'a ba, sai dan yau ranar Arfa ce. Da an tambaye ka ma me yasa kake azumi, zaka ce yau ne fa Arfa, ko cewa kake yau ne fa Juma'a. To in kai ranar Asabar a ganka kana azumi, cewa kake saboda yau ranar Asabar ce? Me zaka ce? Saboda yau ranar Arfa ce. Baɗi kuma in ta zo wata ranar fa ba ita zaka bi ba.
Ashe ba kana azumi ba ne dan ran Juma'a, kana azumi ne dan yau ne Arfa. In baɗi aka canza ranan, zaka bi waccan ranan kuma kai azumin. Me yasa kake azumi yau? Yau ranar Arfa ce. To tun da kawo haka ne, ko ya faɗo ranar Juma'a ko ya faɗo ranar Asabar, shari'a ta yadda ya azumi. Ko baka so ba, ka ɗauka wanda kake so. Wani dama shi neman kada yin yake yi, sai ya je nemo ba wani nan wuri mai ɗan laɓa-laɓa haka, mai ɗan sauƙi sauƙi da zamu riƙe. Aka ce akwai kuwa, ya ce yawwa, alhamdulillah. Saboda haka shikenan. Sai ran da aka je lahira mutum ya ga ana an sallah da la hawla wala quwwata. Wallahi idan aka je lahira, mutum da shi ke da duk duniya da abin da ke cikinta, aka ce ya bada ta a bashi lada ɗaya, wallahi da gudu zai bada ta. Kuma in shi ke da lada, aka ce za a ɓantara guda ɗaya, a ce za a cire mai lada ɗaya cikin aikin shi a bashi duk duniya da abin da ke cikin duniya, wallahi ba zai yadda ya bada ba. Kun ga nafilan nan raka'a biyu da mutane ke fita waje suna labari bayan an kira sallah, su ta surutu a waje. Wallahi ranar lahira idan mutum ya ga ladan raka'a biyu ko ya shiga makabarta, a ce shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, ya bada dan a bashi dama ya dawo duniya ya sallah raka'a biyu, wallahi sai ya bada ta. To amma ka za ga mutane na ganin dama, ga fursa, ga ittihazul fursa da za a yi a buɗa ma daman ka samu. Wani kawai shi daman labari yake so yi, ta surutu, ta surutu. To kuma duk magana da lumfashin da kake yi suna wucewa a banza, ba kai bauta Allah ba a ciki, kawai suka wuce ma a banza, kamar agogo ne, ba dawo da shi za ka yi ba, ko ka dawo da shi naka ka dawo da shi baya. To wallahi ranar lahira sai sun sa mutum kuka. Man kana alaihi qada'u ayyam min Ramadan, wanda yana da ramuwa ta Ramadan kuma. Kun ga san mun yi magana kan wannan haɗan Borno ya kawo magana jiya ko jiya ne ko shekaran jiya ne, ya ce wasu malamai sun ce ai ko ana bin ka bashi za ka iya yin azumin irin wanda daman shi. Mu ma ai mun sha fatawa akan wannan. In ka diba cikin qawaidul fiqhiyya ma wasu malaman suka ce idan azumi ne wanda yake dama ce wadda in baka yi ba za ta wuce. Misali kamar ranar Arfa ana bin mutum bashin ramuwa, kuma ranar Arfa rana ɗaya ce ita kaɗai, ko kuma ranar Ashura rana ce ta 10 ga wata ita kaɗai, kuma mace ana bin ta bashi ba ta biya bashi ba. Su malaman qawaidul fiqhiyya sai suka ce ramuwa ba ta zama dole sai radda ya zama na kwanakin da ake bin ka sun zama daidai abin da ake ya rage na sabon azumi ya zo. Na san bai fito ba. Misali yanzu mace ce ana bin ta kwana 7 a Ramadan, ta sha kwana 7, haka ne ko? To yanzu sai Sha'aban ya zama saura kwana 7 ya ƙare, ba daga nan za a fara Ramadan ba? Ana bin ta bashin nawa? Ana bin ta kuma saura nawa kuma Sha'aban ya ƙare. To yanzu ramuwa ta zama dole a kanta. Daga nan ba za ta iya yin wani azumin nafila ba kowane iri ne sai ta biya waɗannan 7 ɗin, domin yanzu sauran kwana 7 a fara wani Ramadan. Amma idan ya zama wasa, akwai faɗi, ana bin ta bashin wasu, amma yanzu ga wani azumi na wata rana ya zo mai ƙarfi, ko na sittu Shawwal ne, ko na Sha'aban ne, ko na wannan Arfa ne, ko irin wannan ne na Muharram. To sai suka ce ta biya wanda ake bin ta bashi in za ta iya kafin ta yi waɗannan yafi. Amma in ya zama na da yawa ne fa, yanzu wanda ake bin ta kamar azumi 20, kuma gashi yanzu Ashura ta zo, to yaushe za ta gama biyan Ashura wannan 20 ɗin ta zo kuma ta yi Ashura? Ai kaga lokacin ya wuce, ya sulle mata. Ya suka ce ko ta fara ramuwarta ko ba ta fara ramuwarta ba, rana Ashura ta yi azumin. In ta ga dama ta ɗora shi a matsayin ramuwa take yi, amma kuma ta haɗa da Ashura don ta samu lada. In ta ga dama ta yi su daban-daban, ta ce Ashurarta take yi domin ita Ashuran wucewa za ta yi, to gobe kuma ko jibi ba sai ta yi ramuwarta ba da ba ta yi ba. Suka ce in ta yi haka yayi. Kun gane? Magana ce fiqhiyya, tana nan cikin qawaidul fiqhiyya. Ya fito? To don haka kenan da wannan, idan ana bin wata bashi ba ta iya biya kuma kafin waɗannan kwanakin, to wata sai dai a ce talbate ta fa, domin wata in ta ga ba ta iya biyan bashin kuma aka ce mata to ba za ta iya yin azumin ba, to sai ta ƙi duka. Ce to ni yaushe ne ina gani ina yaushe zan yi ramuwa kuma an ce sai an yi ramuwa ake, dan haka kuma bai yiwuwa in ramuwan nan kafin ranar Ashura, dan haka bari in bari duka kawai, kada ma in yi a ce na yi laifi. Haka ne ko? In ramuwan ba za ta samu ba, ta yi ranar Ashura ɗin, ranar da aka wuce sai ta biya. Shine abin da ake nufi. Ya fito? Dan Borno ka ji maganar ka ko? Saboda haka sai aka ce wanda ana bin shi bashin Ramadan bai biya ba, sai kuma ga ranar Ashura ta zo, fala mani amin siyami Ashura, Babu laifi mutum ya biya yayi wannan azumin ranar Ashura bi qasadit tatawwa, da niyyar nafilar shi. Thumma yaqdi ma alaihi ba'da zalika, sai mutum ya biya abin da ake bin shi bayan haka, bayan nan ya biya. Ya fito? Fatasumu tatawwa, fatasawwamu tatawwa ja'izun qabla qada'i Ramadan. Dan haka yin azumin tatawwu'i kafin a biya Ramadan ya halatta, ana yi. Kuma ran nan ma ba kun ga an kawo hadisin Ummul Mu'minin ba, duk da suka raunana hadisin suka ce abin nan ne, amma aka ce alar raja kan magana mafi rinjaye. Wali annahu, aka ce dalilin da yasa aka ce ya halatta, li annahu ay sawmun muayyanun, shi azumi ne na wani rana na musamman, ya futu bi fawati yaumihi, yana kuccewa idan kwanan ya ƙare. Idan ranar ta riga ta wuce ba a biyan bashi, ba a zuwa wani dalili yasa baka yi Ashura ba ko wani abu bayan an yi sati ɗaya ka ce kai ma bari ka biya. In ya wuce ka, ya wuce ka. Wal qada'u muwassa'un, shi ko ramuwa tana da fage, tana da nisa, tana da faɗi. Kamar yanzu wanda ake bin su Ramadan, daga nan fa yanzu har wajen wata 8 suke da shi wajen su rama Ramadan ɗinsu. To ashe ko tun da yana da yalwa kuma ga Ashura ya zo, su yi Ashura. Ya fito? Ku ɗauka in za ku ɗauka, in ba za ku ɗauka ba kuma ku yar. Amma dai to ai abin da yanzu wani sai ya koma gida sai ya ƙara tambaya ta, ya ce wai malam ka ce, in ce ina faɗa kawai za mu yi. Ina riga na tashi sadda nike nan ne kawai nike gara ɓasa. In na riga na ban nan na sauka na zauna ƙasan can cikin can, kana taɓo ni ba sa ba faɗa za mu. Wasu ce wai na zauna kan kujerar da gani na arha, amma ina sauka. A to an gaya ma abu, an ce ma ga dalilai, ga abin da magabata suka zo, kai kuma ka gani a littafi. Tsakani da Allah jama'a, an karanta da kai a littafi, ka gani da idonka, gashi a littafi, kuma sai ka je ka yadda littafin ka, ka ɗauko wani gwangwani ya yi magana wani wuri, wani kwando ya je ya yi magana wani wuri. Kuma wataƙila ma da za ku zo ka ji wani mai magana, in kuka fafata ma wataƙila kai ka fi shi ma karatu, shi ya fi ka samun dama ne magana kawai a bututu. Ya je bututu ya ɗauko maganganun da ya jiyo wurin wasu malaman, bai ma gane ba, wataƙila ma bai ma gane abin da malaman suke nufi ba, shi kuma ya zo ya ce maka a'a, sai ka ɗau wanda za ka ɗauka. Ya fito ko? Ɗaya za a ƙara ya zama 20, sai a tashi 21. Man kana alaihi qada'u ayyamin min Ramadan, wanda yake da ramuwa na kwanakin Ramadan, shi kuma fasama Ashura bi niyyati qada'i yawmin minha. Kun ji magana ta biyu ce a ita. Ana bin ka bashin Ramadan, sai ka zo kai azumin ranar Ashura ko ranar Tasu'a, sai kai niyan kai ramuwar Ramadan kai, amma kuma ya daidai da kuma ranar Tasu'a da Ashura, ka samu ladan. Sahha qada'uhu, wannan ramuwan tayi. Wa yurja an yanala thawaba Ashura, kuma ana fatan ya samu ranar Ashura din inda ba'da ahli ilmi, a wajen wasu malamai. Fa yahsulu lahu ajru Ashura ma al-qada, kaga ya samu ladan Ashura kuma yayi ramuwansa. Wa bihi afta shaykh ay Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Kan wannan ne kuwa Sheikh Salul Uthaymin yayi fatawa. In kana so ka duba, unzur fatawa Ibn Uthaymin, mujalladi na 20, shafi na 48, in akwai shi a gidan ɗan Borno. Gajera. Ɗan Borno yanzu ka ce kana son wannan fatawai tab, sai ka yi aiki in ma ka samu kenan. Malam Abubakar za ka tambaya ka sha labari. Ka ji dubu nawa za ka nema tukuna kafin a nemo mama. Yana jin ta kai 100,000 da wani abu ko? Sai ka nemi wajen 150,000 ko 200,000. Sannan kuma a ta neman a ina za a samo ma ita ma yanzu tukun. Ta ai ba wasa ba ne abin da ke cikin wannan littafin, kusan duniya ce aka tara ta ilimi. In duk wani abu da kake abin nan ban kasa kai, in kana karanta ma littafin ba sai ka ji kana ta cin wani sonti ba, kana cewa gaskiya kuɗi ma sun yi da ka same su kaso wannan. In ka ji maganganun ilimi wanda baka ma yi tunani ba, ya ɗauke su ya zuba su a ciki. Wani lokacin fa ce maka ifrit kawai kaddara ma kaza ta faru, to ya za a yi? Kun ce wace fa in kila in wani ya ce fa kuma ba a can ba, shi ke faɗin ya faɗi abin shi ya ba da amsa. Zai kaddara ne ya ce zai yiwu wani ya ce ma kaza wata rana, ya faɗi kaza, to me za a ce mai in ya faɗi haka nan? Sai ya zubo ma. Kai a tunanin ka ma baka taɓa tuno wai zai yiwu wani ya yi haka ba. Shi ko zai ce maka fa in kila ko ifrit, kaddara wani ya ce kaza. Ai ba ƙaramin abu ba ne. Waɗannan mutane Allah ji kansu, Allah saka masu da alkhairi akan abin da suka yi ma musulunci da musulmai. So saboda haka kaga an samu wannan kenan. Lakin al afdal, ya ce sai dai abin da yafi, an yaqdi ma alaihi min as-sawm, Mutum ya biya abin da ke kan shi na bashi. Kun gani? Ai fi ghairi yawmi Ashura, kafin a zo ranar Ashura. Fa yasumu Ashura bi niyyati tatawwu, sai ya zama yayi niyyar Ashura din da nafilan shi zai yi, thumma yaqdi ma alaihi, sai ya biya. Idan ka kasa, kana biya, kana biyan bashi, sai ranar Ashura ta zo. Kuna ganewa? To me zaka yanzu? Maimakon ka gwama, ajiye ramuwanka kawai, yi Ashura ɗinka, shi kuma ka yi shi shi a matsayinsa na kansa. Bayan ka gama Ashura sai ka ci gaba da ramuwarka. Kamar yanzu mace ana bin ta azumi 10, ga Ashura yanzu bai kai kwana 10 ba, tana ramuwan, shikenan sai ranar Ashura ya zo. Maimakon ta gwama, ajiye ramuwan, yi Ashura ɗinki, kin gama a matsayin shi na kanshi shi da ladar shi. To kuma bayan nan sai ki ci gaba da ɗora ramuwarki akan wannan. Ya fito? Wadda bata fara ba fa, bata fara ramuwan ba, sai ga Ashura ya zo, sai ta yi Ashura ɗinta shi kaɗai tsuran shi, tunda akwai saura nisa daga nan zuwa Ramadan. Bayan ta gama Ashura ya wuce, sai ta yi ramuwarta kuma. Ya fito? To shi ne abin da ake nufi. Ina fa ba ƙara bayani ne sosai saboda wanda abin ya fi shafa su ne mata, kuma su ba su iya tambaya ta. Kun ga yanzu daga nan ba su iya cewa to in kaza ne fa, to in kaza ne, in kaza ne, to ki zo ran Alhamis. Shikenan, ran Alhamis sai ku zo, zo ki abin nan, sai a je in kaza ne. To shine. Ya fito ko? To saboda haka shikenan, liyajma'a me? Saboda liyajma'a baina fadilataini, saboda mutum ya samu ya haɗa tsakanin falalan nan biyu, darajojin nan guda biyu, ka samu ka haɗa su duka. Wace ce, wace ce? Fadilatul qada wa fadilatu sawmi yawmi Ashura, da falalan ramuwa da kuma falalan anbiya wannan Ashura. Mu tsaya nan, in qaddara Allahu lana baqa, gobe nuwasil, sai mu gama sauran insha Allah ta'ala. Aha. Ɗan Borno ko a ƙara? Yayi ko? Yawwa, ɗan Borno. Daidai ke dan yau ko? Rawa ga. To daidai ke na tsaya da daidai, kowa ya ruga gida. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.